أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kul'i. Shi kul'i ba wani abu ne, mace ta so a sake ta, ta ɗauki wani nau'i na dukiya ta ba mutum, shi ko mutum sai ya karɓa. To in ya karɓa shi kenan wannan aure ya mutu. Ga abin da Sha Gani Annabulsi ya ambata a cikin mafarkin kul'i. Idan mutum ya ga ya yi kul'i da matarsa, ta fita daga cikin mulkinsa ko ikonsa a cikin mafarki, to lallai ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini. Mai yiwuwa ƙila wani ya zamanto ƙila tafiya ce zai yi, ya rabu da matar, ya nesa da ita, ko kuma a'a, ƙila arzikinsa ne zai iya rabuwa da shi, saboda matan mutum arzikinsa ce, ita ce suturarsa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kamar da zo a cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 187. Idan muka lura, su mata sutura ne ga maza, maza ma sutura ne ga mata. To kenan mutum ya ga ya saki matarsa, mai ƙila talauci zai. Wasu ka ce duk wanda ya ga ya cire matarsa, ya yi kul'i da matarsa, to haƙiƙa wannan ya samu matsala, mai yiwuwa ƙila ridda zai daga musulunci, sai ya zama matarsa ɗin a taƙaice kamar ita ce suturarsa, ita ce komai nasa. To musulunci shine suturarsa. To in ya ga ya cire matarsa daga ikonsa ko ƙarƙashin mulkinsa, to mai yiwuwa kamar ya cire musulunci ne daga ƙarƙashin mulkinsa ko ikonsa, ma'ana ya yi ridda. Jama'a, mafarkin nan yana da buƙata wanda ya mafarkin ya ɗau lambobin da muke sa a editing ya bugo, don mai yiwuwa ƙila za a iya samun mashi wani bayanin da ba ƙila yanda aka ji ba. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.